Wato Maɗatai yana cikin karanta waɗannan ayoyi guda 50 da ya ce zai mana raddi da su, waɗanda suka ambaci manzan Allah tare da Allah, don ya tabbatar mana cewa abin da muke faɗa na cewa akwai inda Allah kaɗai ake ambato, ko manzan Allah ka ambata a nan tare da Allah ka yi shirka. To wannan maganar da muke faɗa yana so ya mana raddi cewa babu inda za a ce in ka ambaci Allah tare da manzan Allah zai zama shirka. To Maɗatai yana ta ƙoƙarin ya mana wannan raddin sai ya karanta wannan ayar. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu. To sai muka ce masa wannan wa qalu hasbunallahu din, muna so Maɗatai ka ƙara wa rasuluhu a cikin ayar. In ka zo karanta ayar ka ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu, yanda ayar take, wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. To abinda muke so akan wa qalu hasbunallahu, zaka iya ƙara wa rasuluhu? Idan ka kasa ƙara wa rasuluhu, shikenan fa mu mun yi nasara, maganar mu kuma ta zama gaskiya, abinda muke faɗa ya zama addini ne, gaskiya ne. Akwai abinda haƙƙin Allah ne shi kaɗai, in ka saka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki kayi shirka, maganar mu ta tabbata. Amma in kai kawo ayar ka ƙara hasbunallahu wa rasuluhu, to ka kada mu. In ka kasa ƙara wa ayar wa rasuluhu, to shikenan mun kada kai. Tauhidi ya kada shirka. Cewa lallai akwai abubuwan da tauhidi ne kaɗai ta Allah ake yi, ba a sanya wa Allah kishiya. To bari ku ji inda ya tafi.
Ashe lokacin da kaji ba haka ba, kai ba mumini bane ba. Shi za a saura Allah ya ce wa makal mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu. Kaji wato hukuncin ma Allah da manzon Allah ne suke haduwa su.
To hukunci qadallahu wa rasuluhu, hukunci ai hukunci Allah yana hukunci, manzo Allah yana hukunci, wannan ba shirka bane. Ba shirka bane, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yayi hukunci, yayi hukunci ne rasulan, aiko shi Allah yayi. Shi kuma Allah in yayi hukunci, to yayi hukunci ne rabban wa ilahan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana hukunci rasulan, bai ci karo da tauhidi ba. Ina fatan ka fahimce ni Maɗatai, bai ci karo da tauhidi ba. Ka gane? Cewa Allah yana hukunci, manzo Allah yana hukunci, bai ci karo da tauhidi ba. Inda ya ci karo da tauhidi, hasbunallahu wa qalu hasbunallahu, za a iya ƙara wa rasuluhu, ko in ce Maɗatai za ka iya ƙara wa rasuluhu a can ayan nan ta cikin suratul Bara'a, za ka iya ƙara mata wa rasuluhu. In ka kasa, to magana ta tabbata, abinda muka faɗa ya zama gaskiya.
Allah ya ce gashi ba hadisi bane, bare ka ce da'ifi ne. Ayan Qur'ani ce kana cewa a yanzu muka makarantawa. Dama rawa iyadun annahu man gayyara harfan min al-Qur'ani amdan kafara. Kana cewa baka ɗauka kafarta kai tsaye.
To wa zai ce bai yadda da Qur'ani ba? Amma abinda kuke ɗauka na cewa a ɗauki haƙƙin Allah a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, rashin fahimtar Alƙur'ani ne. Rashin fahimtar Alƙur'ani ne. Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu, ga Allah kaɗai ku dogara in kuntum mu'minina. Zo nan ka ƙara mana wa rasuluhu. Zo ka ƙara, ka buɗe ayar ka ce wa alallahi wa rasulihi fatawakkalu. Zo ka ƙara wa rasulihi. Zai yiwu?
La ya takankaru.
Jama'a, ba zai yiwu ba. In ya ce zai ƙara wa rasuluhu a nan, to kaji ainihin wato kafircewa Qur'ani da canja Alƙur'ani, wanda shine ainihin kafircin da kake ƙoƙarin jefawa, wato wanda baka fahimci da'awarsa ba, baka gane kuma abin da yake kiran ka zuwa gare shi na addini ba.
Wannan fa gaibin ne min faidin. Yanzu muka ɗauko suratul Mujadala.
To.
Tujadiluka bi ko arsala Allahu qawlati tujadiluka fi zawjiha. Wa me wa tashtaki ila Allah. Dala maka ayan nan da kyau jama'a. Allah ya ce yana jin hakika ya ji, Allah ya ji wannan mata. Ita wannan mata Bintu Tuwait da ta taho gurin manzon Allah ta kawo ƙara. Wa zai kawo ƙara? Annabi Muhammad ya kawo ƙara. Amma sai Allah ya ce qad sami Allahu qawlati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Bayan kuma mu abin da muka sani ishtakat ila Rasulillahi. Amma sai Allah ya ce wa tashtaki ila Allah.
Inda zaka gane annabi ne halifan Annabi Muhammad.
To wallahi Maɗatai, kayi jahilci mai ban mamaki. Yan aji shida da suka gama firamare gaskiya za su yi mamaki in suka ji wannan maganar taka. Saboda ina tunawa a aji shida muna firamare an mana tafsirin wannan ayar. Cewa wannan matar da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kawo ƙarar mijinta. Daga hannu ta yi ta ce, "Allahumma inni ashku ilaik." Daga hannu ta yi, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana neman fatawa, sai kuma ta roƙi Allah ta ce, "Allah, kana gani ina nuna ina kawo kuka na gare ka." Bata ce ya Rasulullahi inni ashku ilaika ba. Duk da cewa shakat ila Rasulillah, ƙwarai da gaske ta kawo ƙara wajen manzon Allah cewa ga abin da mijinta ya yi mata. Amma sai ta ɗaga hannu ta ce, "Allahumma inni ashku ilaik." Sai ta ɗaga hannu take cewa Allah, ya Allah, ina kawo kuka na gare ka, sai ko Allah ya amsa mata. Shi yasa Allah ya ce, "Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah." Allah ma ya baka labarin abin da matar ta yi. Kaji wai shakat ila Rasulillah wa tashtaki ila Allah, ta ɗaga hannu ta roki Allah, ta kai wa Allah kukanta. Aisha radiyallahu anha ta ce, wallahi ina cikin ɗakin a lokacin da matar ta zo take magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ma ina cikin ɗakin, wa innahu la yakhfa alayya ba'du hadithiha, wallahu qad sami'a qawlaha min fawqi sab'i samawat. Aisha radiyallahu anha tace subhanallah, ta tuna girman Allah, tace wallahi ina cikin ɗakin, a gabana matar ta zo, akwai an maganganun da ta faɗa ni ma ban ji da kyau ba. Tace amma Allah yana saman bakwai ya ji tsaf abin da matar ta gaya wa manzon Allah. Aisha take ƙara tuna mana imani da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Tace ita ma tana ɗakin amma akwai abin da bata ji ba. To amma kaga Maɗatai, duk yanda ayan nan take nuna Allah, duk yanda ayan nan take nuna tauhidi, duk yanda ayan nan take nuna kai kuka ga Allah, duk yanda ayar ta fito ƙarara take nuna neman biyan buƙata daga wajen Allah, kuma Allah na ji kuma Allah yana biyan buƙatar, duk yanda ayar take karantar da bautar Allah, Maɗatai so yake ya karkatar da ayar, ya nuna cewa ba wajen Allah ayar take nunawa a koma ba, wai wajen manzon Allah ta ce a zo. Kun gane matsalar shirka? Virus ne. Virus ne mai matsalar gaske. Zai hana ka duk yanda magana take karara ta Allah, wallahi sai ka kasa fahimta. Virus.
Ya kamata mu kai karan shi.
Virus. Shi wannan dama ina da case da shi, ku rabu da shi.
Idan za gane annabi shine halifan Allah, bayan ya ce wa tashtaki ila Allah, Sai kuma ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma.
Halifa.
Tattauna ta ku duk Allah yana ji. Amma shi kaga wa tashtaki ila Allah da Allah ya ba da labari gashi aka haƙƙin manzon Allah. Saboda sha'anin ya wuce yadda ake zato. Ya wuce wa mara mai shi
Kaji sha'anin ya wuce yadda ake zato. Wato linashtaki ila rasulillah aw linashtaki ila Allah sawa. In kana da matsala ka kai kuka ga manzon Allah ko ka kai kuka ga Allah duk ɗaya ne a wajen wa? A wajen waɗannan mushrikan. A wajen waɗannan mushrikan ba su san menene haƙƙin Allah wanda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba haƙƙinsa ba ne. Ba a yi masa saboda ibada ce ta Allah ce shi kaɗai. Ba su sani ba, ba su san abin da bai ci karo da tauhidi ba, ba su san abin da ya ci karo da tauhidi ba. To amma insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin fidda jaki daga duma. Ko dai jakin ya fita ko a kashe jakin ko dumar ta fashe, ko ba haka ba, amma dai za mu san yadda za a yi lallai jakin ya fito daga duma.
Walakin Allah rama. Annabi a gaban sahabbai ya ɗauki tsawon wani ya jifa, Allah ya ce ba kai ba ni na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
To Maɗatai, ina tafsirin wannan ayar wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama? Maɗatai, me aka ce? Me malaman tafsiri suka fassara wannan ayar da ita? Wanne tafsiri ka yadda da shi? Ga ya mun sunan tafsirin da ka yadda da shi in ɗauko karanta ma. Karin karanta ma wanda baka yadda da shi ba. Ka yadda da tafsirin Ibn Jarir, Abi Ja'far at-Tabari? Wa ma ramaita iz ramaita, aka ce ba kai jifa ba lokacin da kai jifa. Sai aka tabbatar da manzon Allah ya yi jifa, sai aka tabbatar kuma aka ce kuma bai yi jifa ba. Sai malamai suka ce a'a, tabbatarwar da aka yi, malaman tafsiri fa nake magana, suka ce da aka ce izramaita nan isbatur ramyi ne li rasulillah.
An tabbatar cewa manzo Allah ya ɗebi tsakuwa ɗin ya jefi mushrikai ɗin. Da aka ce kuma wa ma ramaita, aka ce baka yi jifan ba. Abinda ake nufi datarwar da kuma kai jifan ya isa cikin idanunsu yayi tasirin makantar da su, wannan ba kai kai ba, kai manzan Allah, wannan aikin Allah ne. Yanzu wannan ayar yanzu tauhidi ta nuna ko kuma nuna ko shirka ta nuna? Tauhidi fa ta nuna, girman Allah ta nuna. Manzan Allah yayi jifa, Allah subhanahu wata'ala shi ya ƙarasar da kowace tsakuwa idan kowane mushriki. Dukkanin mushrikan da suke gaban wannan runduna ta muminai da manzo Allah ya ɗebi tsakuyoyi ya watsa, ba saitawa yayi kowanne tsakuwa ya ce ke wannan tsakuwar tafi idan wancan, tafi idan wancan ba, saboda wannan ba zai yiwu ba. Allah ne ya ƙarasa ya jefa tsakuwar idan kowa. To amma shi ɗan ɗariƙa abin da yake jira a haɗa Allah da manzansa don ya ce ba bambanci. In ka ɗauko ibada da ka yi wa Allah da ka yi wa manzan Allah duk ɗaya ne. Ku gane jama'a? Shi kawai iya burinsa kenan ya ji an ce ba wani bambanci tsakanin Allah da manzansa, duk wanda ka bautawa yayi. Kun gane jama'a? Shine muguwar fahimta, wannan mugun virus. Tab, wannan ya fi jaki a cikin dima.
Ga maganar wato mubaya, innal ladina yubayi'unaka, Allah ya ce innama, Larabawa sun san meye ma'anar innama, hasar ce. In an ce innama, wato iya wannan kadai. Shi yasa malamai suka ce in ka ɗauki zakka ka ba wa wasu daga cikin mutane wanda ba takwas ba, zakka ba ce ba, saboda Allah ya ce me? Innamas sadaqatu lil fuqara, sai aka waye su. To innama iya nan kawai. To sai Allah ya ce innama yubayi'una Allah. Mubayi'an nan da suke da kai ya Rasulullahi, ba da kai suke ba, da Allah suke kadai, da Allah suke.
To innal ladhina yubayi'unaka, to ai gashi shine irin waccan ayar dai da ta gabata. Matsalar ka kai ba za ka ɗauko wani littafin tafsiri ka karanta wanda za ka fito da abin da kake faɗa ba. Amma ga ayan nan ƙarara a wajen ɗaliban ilimi baki ɗaya. Innama innal ladhina yubayi'unaka, lallai waɗanda suke mubaya'a da kai, innama yubayi'una Allah. An ce sun yi mubaya'ar ga manzon Allah ko ba a ce sun yi ba? Sun yi. Sai Allah ya ce to wannan mubaya'ar da suka yi maka a matsayinka na manzon Allah, to su sani kama Allah suka yi wa mubaya'a. Innama yubayi'una Allah, su sani Allah suka yi wa mubaya'a, Allah suka bawa cappa. Gashi dai kai suka karɓi hannunka suka bawa cappa, to Allah suka bawa, su sani. To ai wannan kowa ya sani. Wannan daidai yake da may yuti'illaha may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wannan daidai yake da duk wanda ya biyayya ga Allah to yayi me? Yayi ta ga manzon Allah. Wa may ya'sillaha wa rasulahu, wannan yana daidai da wa may ya'sillaha wa rasulahu. Wannan yana daidai da wa may yushaqiqillaha war rasula. Wannan duk yana daidai da waɗannan ayoyin da suke nuna cewa in kai wannan aikin ga manzon Allah to kama ka yi shi ga Allah ne, saboda Allah ne ya aiko shi. In kai imani da shi ka yi imani da Allah, in ka ƙaryata shi ka ƙaryata Allah, in ka bi shi ka ba Allah, in ka saba masa ka saba wa Allah, in kai hannun riga da shi ka yi hannun riga da Allah, in kai gaba da shi ka yi gaba da Allah. Duk wannan ta ina ya ci karo da tauhidi? Li'annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, saboda ma'aikin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Baya yin komai sai da umarnin Allah, baya bari sai Allah ya ce ya bari, baya yi sai Allah ya ce ya yi. Duk abin da yayi Allah ke sa shi. To in kai faɗa da shi da Allah kake faɗa, in ka bi shi Allah ka bi, in ka ƙaryata shi Allah ka ƙaryata. To wa zai kasa gane wannan karatun ya ce wai abin da ya fita da shi daga ayar shine da Allah da manzansa ba bambanci? Kuma duk wanda ya ce wai ibada ta Allah ce shi kaɗai ba a yi wa manzan Allah, wai sunansa ba wahabiye. Haba jama'a.
To ga wasu ayoyi nufin ba. Wa idza du'u ila Allah, Allah ya ce subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Saboda innahu ɗin nan wato lamirin ya koma hannun wa? Shin Allah ko manzon Allah? Domin subhanallazi asra bi abdi laylan ya faɗa asrallahu bi abdihi innahu huwa samiul basir, kuma duk lamirin ya ɗauka baki ɗaya, a ce manzon Allah ko a ce Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai in Allah ya toshe wa mutum basira to ku rabu da shi.
Akwai aiki.
Rabu da shi. Duk yanda za ku yi ku ce wai za ku shiryar da shi. La ilaha illallah, subhanallah, subhanalladhi tamasa ala qulubi a'da'i. Tab, tsarki ya tabbata ga sarkin da yake kifar da zukatan maƙiyansa. In Allah ya kifar da zuciyar mutum, ba mai iya tada ita ya karkaɗe ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Subhanallah. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya batar ba mai iya kamo shi ya dora akan hanya. Wai da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wai innahu ɗin nan, wai lamirin wai zai iya ɗaukan Allah, zai iya ɗaukan manzon Allah.
Subhanallah.
A wannan tafsirin Madatai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko tafsirin fi riyadit tafsir na Inyas, wallahi babu wannan magana. Wallahi ko Inyas da ya zo fassara ayan nan, wallahi bai ce innahu huwa samiul basir, wannan lamirin wai zai iya zama na Allah, zai iya zama na manzan Allah. A'udhu billahi, a'udhu billah.
Wala wallaha wa wala tawallaw anhu wa antum tasma'una. Wala tawallaw anhu, ba wala tawallaw anhu ma ba. Allah ya ce qul in kana abaukum wa abnaukum wa abaukum al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Saboda innahu ɗin nan, wato lamirin ya koma hannun wa? Shin Allah ko manzon Allah? Domin subhanallahi asra bi abdihi laylan ya faɗa, asrallahu bi abdihi innahu huwa samiul basir. Kuma duk lamirin ya ɗauka baki ɗaya, a ce manzon Allah ko a ce Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ce qul wallaha wa adiwar rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum wa in tudi'uhu tahtadu. Allah ya ce ya wallazina amanu adi'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'una. Wa la tawallaw anhu, ba wa la tawallaw anhu ma ba.
Jama'a, ku riƙe mana waɗannan ayoyin. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu. Ku riƙe mana waɗannan ayoyin saboda amsar da za mu bayar guda ɗaya ce. Za ta haɗa waɗannan ayoyin da zai kawo gaba ɗaya. In muka gama da shi ma za mu ƙara da maɗatai da binnan da makari da maɗatai da makari, za mu haɗa su. Dama mun yi wa Abdullahi Uwaisu raddi. Kaga su uku kenan. To su suke wakiltar addinin Tijjaniya a wannan gabar. Bari mu yi maganin wannan shubuhar tasu ta hanyar ilimi da hujja da dalili. Mu ba da amsa akai. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce wala tawallaw anhu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa rasulahu, ku yi biyayya ga manzon Allah. Sai Allah ya ce wala tawallaw anhu, kada ku juya masa baya. Kada ku juya masa baya. Bai ce Allah bai ce wala tawallaw anhu ma ba. Allah bai ce kada ku juya wa Allah da manzansa baya. Allah bai kawo lamiri na musanna, lamiri da yake nuna abu biyu. Allah bai yi amfani da lamiri da yake abu biyu ba, da yake nuna abu biyu ba. Sai Allah ya yi amfani da lamiri da yake nuna abu ɗaya, bayan kuma abubuwa biyu aka ambata. An ce ati'ullaha, ku yi biyayya ga Allah, sai aka ce wa rasulahu, ku yi biyayya ga manzansa. Sai aka ce wala tawallau anhu, ba a ce anhu ma ba. To ku riƙe mana wannan ɗaya kenan. Wannan yana daga cikin dalilan su, za ku ji daga bakin Makari shi ma ya kawo wannan dalilin su ne na cewa wai me yasa da aka faɗa, in an faɗa Allah da manzansa, in za a juyo lamiri ya dawo kan Allah da manzansa, sai a juyo da lamirin ya dawo guda ɗaya. Wai ana so a nuna wa mutane Allah da manzansa abu ɗaya ne, duk ku bauta musu tare. Kun gane? Kun gane haukan yan ɗariƙa?
Na'am.
Wai nan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu. Wai tunda aka kawo lamirin guda ɗaya, to wai an nuna Allah da manzansa abu ɗaya ne. Da haka in ka zo ka ce akwai haƙƙin Allah ibada shi kaɗai ba a wa wani Allah, to sunanka ba wahabiye, kana so ka raba Allah da manzansa. Shi kuma Qur'ani ya ce Allah da manzansa abu ɗaya ne. A ina Allah ya faɗa? Tunda Allah ya ba su lamiri ɗaya.
Yace wala tawallau anhu, bai ce wala tawallau anhu ma ba. To bari ku ji sauran ayoyin.
Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ba fi sabilihi ma ba.
To ku riƙe mana wannan, kun ga ta biyu? Kun ga aya ta biyu kenan? Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, sai Allah ya ce wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah ta'ala ya ce qul in kana aba'ukum, Allah ya lasafta abubuwa da yawa. Sai Allah ya ce da ƴaƴanku da iyayenku da matanku da ƴan uwanku da danginku da dukiyarku da duk abin da kuka mallaka. Ayan nan cikin suratul Tauba. Da Allah ya gama sai Allah ya ce ahabba ilaikum, idan waɗannan abubuwa da aka lasafta su suka fi soyuwa a wajen ku minallahi, sama da Allah, wa rasulihi, duniya kuka fi so sama da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, sannan duniya ita kuka fi so sama da yin jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, fatarabbasu, to ku jira har Allah ya kawo lamarinsa. Kun ji ayan nan ta fito fili ko bata fito fili ba? To amma sai Maɗatai ya ce tunda Allah ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ya ce to wannan lamirin tunda an ambaci Allah an ambaci manzon Allah, kuma sai aka samu lamiri na abu ɗaya, lamiri na hi, sabilihi, to ba a ce fi sabilihi ma ba, to wannan ya nuna da Allah da manzansa duk ɗaya ne. Don haka Wahabiyawa da suke ce muku akwai haƙƙin Allah ba a ɗaukan ibada a yi wa manzan Allah, ƙarya suke yi. Saboda nan Allah ya ce Allah da manzansa duk ɗaya ne. Saboda Allah ya ce wa jihadin fi sabilihi, bai ce fi sabilihi ma ba. Daidai da wala tawallau anhu, ko wai ayar da ta gabata cikin suratul Anfali, wala tawallau anhu, Allah bai ce wala tawallau anhu ma ba. Kun gane? Ku riƙe mun, shi yasa nake lasafta muku. Ba ta biyu ba kenan, to ku bar shi ya kawo ta uku.
Wata rabbasu ta ce Allah ya amri wallahu la yahdi al fasiqina. To wannan ina ƙara nuna mana irin yadda Allah ta'ala yake karrama manzon Allah. Girman manzon Allah ya wuce yadda ake zato baki ɗaya. Sannan idan mun kalli yadda Allah madaukin sarki
Wallahi wallahi Allah ya girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ɗaukaka manzan Allah, ya faɗi darajojin manzan Allah cikin Alƙur'ani. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da kuke tunani na ɗaukan matsayin ibada da bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu shi a Alƙur'ani. Allah ya girmama manzan Allah, Allah ya faɗi darajojin manzan Allah, amma wallahi babu daga cikin darajojin manzan Allah, wallahi babu bautar manzan Allah koma bayan Allah. Daga cikin darajojin manzan Allah, wallahi babu ɗaukan ibada da yi wa manzan Allah tare da Allah. Babu wallahi a cikin Alƙur'ani. Wallahi za mu baka amsa akan abin da kake faɗa. Wallahi za mu baka amsa.
Yake jinjina wa shugaba wanda ake so wai lallai sai an cire shi a cikin zukatan al'umma. Makiya manzon Allah abin da suke yi shine sai an cire manzon Allah daga cikin zukata. Shi sa har wani za a rubuta mata takarda a ce ga takarda ta nan dan Allah dan Annabi a karanta, ya ce a'a da dai ce aka ce dan Allah, amma ba a cewa dan Annabi.
To ba matsala, dan Allah dan Annabi ita ma za mu baka amsa a kanta. Amma yanzu bari mu ba da amsa tunda ya kawo ayoyi biyu ko? Ya kawo ayoyi biyu, to za ku ji sauran ayoyin a wajen Makari. Za ku ji sauran ayoyin a wajen Makari, za ku ji shi ma ayoyin da ya kawo. Bari mu ji Makarin kai tsaye.
Kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba. Ina so da kai da malamanka ko da masu duk irin wannan magana, ku je ku nemo mana matsayin da Allah ya kai manzon Allah tukuna. Mu dai abin da muka sani.
Kuna ji Makari yana jin haushi abin da muke cewa kada a kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin Allah. Wato ba a kiransa koma bayan Allah, ba a bautarsa koma bayan Allah. La nad'u rasulallah, la natawakkalu ala rasulillah, la nastaghithu bi rasulillah, la nadhbahu li rasulillah, la nalja'u ila rasulillah, la natawakkalu alai, la nad'u. Duk wani abu na ibada ba ma yi ga kowa sai ga Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, ba abun bauta ba ne.
Shi ma bawan Allah ne mai bautar Allah, wanda Allah ya aiko ya kira mu zuwa ga bautar Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ta fito? To wannan magana da muke faɗa na cewa matsayin ibada manzan Allah bai kai ba, suna jin haushi. Sun makar suna jin haushin wannan magana. Me yasa muke cewa wai akwai wani matsayi na Allah shine ibada, ko muke cewa manzan Allah bai kai ba? Shi yasa wancan maɗata yake cewa maƙiyan manzan Allah. Me maƙiyan manzan Allah? Saboda mun ce akwai matsayin ibada na Allah ne shi kaɗai. To anan ne sai muka zama mu ne maƙiyan manzan Allah wai. Ina ba da muna fahimta. To bari ku ji ba ikon Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala, ina tunanin ka san larabci tunda kana karatun Sahih Bukhari.
A ko ɗaya.
A'a, ai ba da turanci kake karanta Sahih Bukhari In nace kala me kenan?
ba, muna jin kamalan.
In ka ce kala kala mana. In ka ce kala kala ce mana, to mu je.
Da Allah karka ɗauka isgilanci, ba isgilanci bane, da inda nake so in isa.
Malam, ka gaya mana kawai, lokaci yana.
Yawwa, kai ɗan jarida na ya burge ni. Je ka kawai faɗi shi har ka makari za a baka amsa. Je ka, kala kala ce mana, ka ce kala, to mu je.
Kala a zato na ma'anan shi ya ce.
Eh, ba kai kace ba, ya ce.
Ma'anan shi sun ce su biyu.
Kala sun ce su biyu.
Ma'anan shi sun ce su da yawa.
To.
Shine ma'anan sa Alqur'ani.
Kwarai, mun yadda, eh, haka ne.
Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani.
Eh.
Duk inda ya ce maka Allah da manzan Allah baya cewa su biyu, sai ya ce shi. Haka manzan Allah shi ma yake yi. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi, zai ce li yahkuma bainahum, li yahkuma.
To, kun ji, ku riƙe mana ayoyin nan, ku ƙara akan waɗancan ayoyin da maɗatai ya kawo. Shi ma makari ya kawo irin waɗancan ayoyin. Allah ta'ala ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma. Liyahkuma. Wato Allah bai ce liyahkuma. Allah bai ce liyahkuma ba. Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina. Allah ya ce kadai furucin muminai idza du'u, in aka kira su, ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da zuwa ga manzansa, ay yaqulu, shine muminai suna cewa liyahkuma, in aka kira muminai zuwa ga Allah da manzansa dan yayi hukunci. Sai Allah ya ce yayi hukunci. Allah bai ce su yi hukunci ba. Bayan kuma abu biyu aka ambata, an ambaci Allah, an ambaci me? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abu biyu aka ambata. To shi makare ce, kaga a ka'ida ta larabci kamata yayi a ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma. Amma sai Allah ya ce liyahkuma. Sai Allah ya mai da shi lamiri ɗaya. Kuma abu biyu aka ambata. To wannan dalili ne da yake nuna cewa Allah da manzansa duk ɗaya ne. A ɗauki ibada a yi wa Allah ko a yi wa manzan Allah duk ɗaya ne. Kun ji dalili? To bari ku ji. Bari ku ji wata ayar. Ku ƙara mana akan waɗancan ayoyin na maɗatai.
Yana kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba. Ina so In na ce kala a zato na ma'anan shi ya ce.
A'a, mun ɗan wuce nan. Eh.
In na ce kala ma'anan shi sun ce su biyu.
Ƙwarai da gaske.
In na ce kalu ma'anan shi sun ce su da yawa.
To mu je.
Shine ma'anan sa Alqur'ani a Larabci.
Eh, to mu je.
Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani duk inda ya ce maka Allah da manzon Allah baya cewa su biyu, sai ya ce shi. Haka manzon Allah shi ma yake yi.
To.
Inna ma kana a cikin Sahihul Bukharin da kake quoting ba liyakuma bainahum ba, wa ma nakamu illa an agnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi.
To ga wata, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, sai Allah ya ce min fadlihi, bi Allah bai ce min fadlihi ma ba. Ku ƙara riƙe wannan, ku ƙara.
Min fadlihi ba min fadlihi ma ba.
To.
Allah wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu ba yurdu.
To ga kuma wata, Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah bai ce yurduhu ma ba. Allah da manzansa su suka fi cancanta su yaddar da su, wato su yaddar da Allah da manzansa. Allah bai ce liyurduhu ma ba. Allah bai kawo shi da lamiri na musanna ba. To mu je.
Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu Ba wa tu'azziruhu ma.
Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ba wa tu'azziruhu ma ba. Allah bai ce wa tu'azziruhu ma ba, Allah bai kawo lamiri na musanna ba, sai Allah ya kawo lamirin abu ɗaya. Kuma an ambaci Allah, an ambaci manzon Allah. Lamirin ya kamata ya zama musanna ya koma ga Allah da manzansa, sai ya zama mufradi. To
In ka koma cikin hadisi a cikin Sahihul Bukhari da kake quoting, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa rasulahu harrama harrama.
Kuma a cikin Bukhari ma manzo Allah ya ce inna Allah wa rasulahu harrama. Manzo Allah bai ce harrama ba. Tunda an ambaci abu biyu aka ambata, Allah da manzansa, to sai manzo Allah ya ce harrama, ya haramta. In aka ambaci Allah da manzansa sai ka ga lamirin kuma guda ɗaya ne yake komawa gare su, ba lamirin musanna ba ne yake komawa ga Allah da manzansa. To ƴan ɗariƙa sai suka ce wannan yana nuna da Allah da manzansa abu ɗaya ne, ka ɗauki ibada kai wa Allah ko kai wa manzan Allah duk babu laifi. Kun san me jahilcin su? Jama'a bari mu ba da amsa. Ina ganin yanzu shi ba ta su ta fito fili. Amsar shine hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim da Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud daga Hatim, daga Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim yake ba da labarin wani gungu na wasu baƙi da suka sauka a Madina. Baƙi ne suka zo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana cewa wafd da Larabci, wafdun shine gungun jama'a su zo a matsayin baƙi. To wannan wafdu ɗin sun zo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane. To bisa ga tsari manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yayi baƙi da yawa sai ya tambaye su ya ce to wa kuka wakilta a cikin ku wanda zai yi jawabi, wato wa zai faɗi cewa ga abin da ke tafa da ku. Shikenan waɗannan mutane sai su nuna mutum ɗaya cikin su su ce wane shi zai yi magana da harshen mu, wato wane ne sifika kenan a cikin ku, wane ne zai yi magana ya wakilce ku, sai su nuna ɗaya daga cikin su. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku yi bayani, ku wakilta ɗaya ya faɗi abin da ke tafa da ku, daga ina kuke, me ke tafa da ku. Shikenan sai ɗayan su wanda suka wakilta sai ya fara magana, sai yayi godiya ga Allah, ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce amma ba'du. Bayan ya gama muqaddima sai ya ce amma ba'du, may yuti'illaha wa rasulahu faqad rashada. Zai fara jawabi sai ya ce duk wanda yayi biyayya ga Allah da manzansa to wannan ya kama hanyar tafarki. Sai mutumin ya ce wa may ya'sihima faqad gawa. Sai mutumin ya ce duk wanda ya saba musu, Allah da manzansa din yake nufi, sai ya haɗa su a cikin lamiri na musanna. Sai ya ce wa may ya'sihima faqad gawa. Sai ya ce duk wanda ya saba musu to ya bata. Allah da manzansa sai ya haɗa su a lamiri na musanna. To haɗa Allah da manzansa a cikin lamiri na musanna yuhimu taswiya bainahuma, saboda in kaga ana haɗa abubuwa guda biyu a matsayin musanna to akwai daidaito tsakaninsu. Shi kuma Allah ya wuce a haɗa shi a cikin lamiri na musanna shi da wani. Kun gane? Wato tauhidi ne ma yasa ba a samun wannan lamirin musanna ɗin ya koma ga Allah da manzansa, saboda girman Allah ne.
Na'am.
Allah ya wuce a haɗa shi a cikin lamiri na musanna shi da wani cikin bayinsa.
Wadih.
A ce wai inna Allah wa rasulahu, sai a ce harrama, sai mu ce alifun lisnaini fa'ilun mabniyun ala sukuni ya'udu ala lafzil jalalati war rasuli, a'udhu billah. Musanna, a kawo lamiri na musanna kuma ya nuna Allah, ya nuna wani Allah. Musanna, Allah ya fi ƙarfin ya haɗa lamiri da wani. Abinda jahilai ba su gane ba, abinda ya hana a sa Allah ɗin a musanna tare da manzon Allah shine hujja ce ta tauhidi. Girman Allah ya wuce a haɗa shi a lamiri na musanna shi da waninsa. Shi yasa je ka duba Alƙur'ani kaf, ba iya ayoyin da kuka karanta ba, ku karanta daga alhamdulillahi rabbil alamin, ku tsaya minal jinnati wan nasi, babu inda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kansa shi da wani a cikin lamiri na musanna. Ka samu lamiri na musanna, lamiri na abubuwa guda biyu, kuma wannan lamirin wai ya ƙunshi Allah ne da wani Allah a cikin lamirin? Allah ya fi ƙarfin ya haɗa lamirin musanna shi da wani. Shi yasa aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu ay yurduhu, sai a kawo lamirin guda ɗaya. Ahaqqu ay yurduhu, idan muka ce lamirin na Allah ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama bai yi kira ba sai zuwa ga yaddar Allah.
Na'am.
Allah da manzansa su suka fi cancanta, Allah shi ya fi cancanta a yaddar da shi. To ina manzan Allah? Ai yaddar Allah ita ce ta manzan Allah. Fafutukar manzan Allah a yaddar da Allah. Da haka da Allah ya ce ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili, kai wannan ya fi fitowa ma karara. Wa jihadin fi sabili, jihadin fi sabilillah. Wannan lamirin na Allah ne shi kadai. Kama yanda subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan innahu din lamirin Allah ne, ba saɓani, na Allah ne shi kadai.
Sosai.
Na Allah ne shi kadai. Hakanan wala tawallau anhu, wannan lamirin wala tawallau anhu, in ka ce na Allah ne yayi, in ka ce lamirin na manzon Allah ne yayi, amma Allah ya wuce ya haɗa lamiri na musanna shi da waninsa. Girman Allah ya wuce a ce wala tawallau anhuma, kuma wai a ce huma ɗin ana nufin Allahu wa rasuluhu, sha'anullahi a'zam.
Na'am, na'am.
Allah ya fi ƙarfin haka. To su waɗannan jakuna daƙiƙai ba su gane ashe tauhidi ne ya hana a haɗa Allah da manzansa a cikin lamiri na musanna ba. Shi yasa da wannan mai huɗuba ɗin khatibul qaumi da ya tashi yana magana sai ya ce may yuti illaha wa rasulahu faqad rashada. Kaga nan yayi daidai. Yace duk wanda ya bi Allah da manzansa ya kama tafarkin shiriya. Sai ya ce wa may ya'sihima faqad gawa. Yace duk wanda ya saba musu, sai ya kawo lamiri na musanna ya bawa Allah da manzansa. Yana faɗin haka sai manzan Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta, ko kuma bi'sal khatibu anta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah wadaran mai jawabi irinka, Allah wadaranka a matsayin mai jawabi. Saboda me laifinsa? Me laifin wannan mai jawabin? Saboda ya ce wa may ya'sihima, saboda ya ɗauki lamiri na musanna ya bawa Allah da manzansa. Girman Allah ya wuce a haɗa shi shi da wani a cikin lamirin mutum biyu. A ɗauki lamirin musanna a bawa Allah kuma a haɗa shi da wani a ciki, girman Allah ya wuce. Al'ahadu ɗin, alfardu samadu allazi lam yalid wa lam yulad, al'azizul jabbar, alwahidul qahhar, almuta'al.
Sosai.
Allah ɗin zaka bawa lamirin musanna ka haɗa shi, ko da manzon Allah bai halatta ba. Ko da manzon Allah ka ce ka haɗa Allah ka ba su lamirin musanna, za mu faɗa ma irin abin da manzon Allah ya faɗa, mu ce Allah wadaran mai magana mai jawabi irin ka. A gaban manzon Allah mutumin fa bako ne, kun san bako ya kamata a ɗaga masa kafa ko?
Eh, sosai.
Bako in yayi kuskure sai a ce a akar maka Allah nan dai ba ka abin da ya kamata a ce kaza ko? A ce lau samahta.
Eh.
To amma saboda kuskuren ya shafi tauhidi, shine ya ɗauki lamirin musanna ya haɗa Allah da manzansa ya sa su a cikin lamiri ɗaya. Allah ya fi ƙarfin haka. Allah ya wuce a haɗa shi da wani a cikin bayinsa cikin lamiri na musanna. To amma waɗannan jakunan ta ya za su fahimci tauhidi? Mutumin da aka ce innahu huwa sami'ul basir ya ce bai gane Allah ake nufi ba. Da abun mamaki in ya zo nan ya ce ma bai fahimci wannan karatun ba, ka yi mamaki? Manzon Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Wannan mutumin da ya ce wa may ya'sihi ma ya haɗa Allah da manzansa a lamiri na musanna, manzon Allah ya ce masa bi'sa khatibul qaumi anta. Manzon Allah ya ce Allah wadaranka a matsayin mai jawabi. Wannan mai jawabin naku manzon Allah ya ce musu Allah wadaransa. Saboda manzon Allah baya shiru a taɓa tauhidi.
Sam, sam, sam. Ba shi.
Kun gane karatun 'yan ɗariƙa? Manzon Allah baya iya yin haƙuri a taɓa tauhidi bai yi magana ba. La yu'akhiru al-bayana an waqtil haja. Kai kuskure cikin tauhidi manzo Allah ya barka. Shi yasa da wani mutum ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma sha Allahu wa shi'ta. Nan take manzo Allah ya ce aj'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda.
In ka kai wannan karatun, kai sunanka ba wahabi a wajensu. In dai ka ce ka san Allah, ka san kaɗaita Allah, ka yadda da tauhidi, ka yi imani da manzan Allah, manzan Allah ne, ba abun bauta ba ne, ba a bautarsa tare da Allah. In dai ka faɗi wannan, to sunanka kai ba wahabi a wajen waɗannan mushrikai na Tijjaniya. A wajen waɗannan mushrikai na Tijjaniya ba su gane ashe rashin haɗa Allah da manzansa a cikin lamiri na musanna, ba su gane ma'anar hakan ba. Gashi kuma cikin Muslim. Shi yasa fa ba zan fa taɓa yadda ba ka zo ka ce min wai akwai wani ɗan Tijjaniya wai ya haddace Bukhari da Muslim, wai ya waye, wai malamin hadisi ne, wai al-muhaddis, wai kuma yana nan cikin yan Tijjaniya, wai ya karanta sunna, wai kuma ya gane.
4-1.
Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne jama'a, ku fahimci wannan. Ga hadisi nan ƙarar manzo Allah ya bayanin me yasa ba a haɗa Allah da manzansa a cikin lamiri na musanna. Yace wa may ya'sihi ma faqad gawa. Sai ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Allah wadaranka. Allah zaka hada ni da Allah zaka hada a cikin lamiri na musanna? Girman Allah ya wuce a hada shi da wani kowane ne a cikin bayinsa a ba su lamiri na musanna, Allah da wani Allah. Allah ya wuce haka.
Wannan shubhan an yi.
Wannan ita ce shubuhar tasu su biyun gaba ɗaya, da shi Maɗatai da shi wannan na Abuja ɗin, da makamantansu, duk shubuhar su kenan.
Hadisin kursi ne ko kursi ko?
Matsala ne na saɓani. Ina cikin wanda ingantaccen hadisul kursi na yadda da shi, wanda bai inganta ba ban yadda da shi ba. A hadisul kursi akwai masu ganin duka ba su inganta ba a cikin malaman hadisi. Akwai masu ganin wasu sun ingantattu ne, wasu ba ingantattu ba.
A wajen ka kai ingantacce ne?
Ai ba za mu ce hadisi ingantacce ba ne sai mun ji isnadin shi, mun yi sabrin rijalin shi, mun ji watan isnadin mazajen da ke cikin isnadin.
Malam, na san ka san inda na fuskanta, amma bari in baka.
Na.
Menene Ubangiji ya fara?
A ba nan muke magana ba.
Kala ma'anan shi sun ce su biyu. In na ce kalu, ma'anan shi sun ce su da yawa.
To.
Shine ma'anan sa alqur'ani a larabci. Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani duk inda ya ce maka Allah da manzon Allah baya cewa su biyu, sai ya ce shi. Haka manzon
To ka gane Maɗatai a makari, ka san me yasa duk inda Allah ya ambaci Allah da manzansa Allah baya ba su lamirin musanna? Saboda girman Allah ne. Tauhidi ne yasa. Allah ya wuce a haɗa shi da wani cikin bayinsa cikin lamirin musanna. Saboda shi ne al-ahadul fardus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad. Alladhi la nidda lahu wa la sharik. Alladhi la samiyya lah. Alladhi la kuf'a lahu wa la nidd wala walada wala sahiba. Alladhi mattakhadha Allahu min waladin wala kana ma'ahu min ilah. Wa ma kana ma'ahu min ilah. Shine wannan ubangijin guda ɗaya tilo wanda bai da abokin tarayya. To shi yasa ba a haɗa Allah da manzansa a ba su lamiri na musanna. Shi yasa girman Allah ne ya hana.
Allah shi ma yake yi. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi, zai ce li yahkuma bainahum.
Dole dole li hukuma za a ce. Shi yasa Allah ya ce li yahkuma. Saboda ba za a ce li yahkuma in aka sa alifu tasniya, wato lamirin ya koma zuwa ga wadawa. In aka ce li yahkuma, wato aliful lisnaini damirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mawdi'i raf'i fa'il ko ya'udu ala lafzil jalalati war rasul. A'udhu billah, bi'sa khatibul qaumi anta. Ka gane Madatai? A'udhu billah, ba wani lamiri na musanna da yake ɗaukan Allah da wani Allah. Dole liya hukuma za a ce nan, dole za a haƙura ne a bar wa Allah lamirin, saboda shine al-ahadu al-fardu samadu alladhi la nidda lahu wala samiyya wala kuf wala sharik. To shi yasa dole lamirin zai zama na Allah ne shi kadai, ba za a ce liya hukuma ba. Ka gane?
Liyahkuma. Liyahkuma zamiri ne na singular.
Singular ƙwarai. To ai Allah ne singular din, saboda Allah singular ne, al-ahadul fardu samad.
Zuwa manzon
Allah ne wanda ba shi da na biyu, bai da mataimaki, la wazira lahu wala nidda wala mu'in wala na'am wala zahir, wala zahir, kama yanda ya zo kore waɗannan duka daga Allah cikin Alƙur'ani.
To shi yasa lamirin zaka duk inda kaga Allah to sai dai kaga lamirin nan singular makari. Allah shi kadai ne. Ko an ambaci manzon Allah to ba za ka ga an maida lamirin ya zama musanna ba, saboda Allah, girman Allah da tauhidin Allah ya wuce a haɗa shi musanna shi da wani. Allah ya fi ƙarfin haka. Shi yasa da aka yi hakan a gaban manzon Allah, manzon Allah ya yi tsawa, manzon Allah ya nuna fushi. Baƙo ne yake jawabi, amma da ya haɗa Allah da manzansa ya ba su lamiri na musanna, sai manzon Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. To kaga imamul muwahhidin kenan. To kaga mu jagoran mu kenan a wajen fahimtar tauhidi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ubangidanmu kenan, kaga ubangidanmu, kaga malaminmu, kaga wanda muka yi imani da shi muke bin sa.
Sosai.
To kaga abin da ya karantar da mu shine girman Allah da kaɗaita Allah.
Na'am. Na'am.
Kai kuma da shedan ya nuna maka cewa addinin musulunci shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin addinin Kiristanci da suke ganin addinin su ba zai tsayu ba sai an maida Annabi Isa Allah. Kuma yanzu kuke ganin addinin musulunci ba zai yiwu ba sai kun maida Annabi Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallama. Har wai a ce innahu huwa samiul basir, wai madata ya ce wai bai sani ba, wai nan Allah ne ko manzansa, wai lamirin wai nan ba a san nawaye ba, innahu huwa samiul basir.
Wa ya gaya mai haka?
Wai billahi lazi ba wanda ya gaya masa, wallahi sai dai in shedanin sa ne kawai ya gaya masa. Amma na rantse da Allah ba littafin da zai iya budewa ya karanta wannan, saboda ko manyan mushrikan su suna jin kunyar su yi abu na jahilci. Ai ba za su yanzu ko Inyas zai yi wannan jahilcin? Subhanallazi asra bi abdihi, aya ta kare, innahu huwas samiul basir, wai ka ce wai innahu ba a san lamirin nawaye ba, wai nan wai lamirin nan wai ba a san na Allah ba ne ko na manzansa, kowanne wai zai iya ɗauka.
Ɗarika, ɗarika.
Da manzon Allah ya yi masu hukunci ba su yi masu hukunci ba. Ba liyakuma bainahum ba. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi.
To ai shine min fadlihi, ba za a ce min fadlihi ma ba. Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi shi da wani daga cikin bayinsa, a haɗa shi a cikin lamiri na musanna, lamiri na mutum biyu. Me lamiri na mutum biyu da turanci ne?
Abin da duwa.
Ko da yake turanci dama ai duwa ko?
Duwa. Eh.
To na ɗauka ai gwarancin turanci shi bai da musanna. Akwai musanna a turanci?
Eh.
Shi kawai da mutum uku da mutum biyar da mutum 100 duka yuwa kawai ko?
Duwa. Duwa, eh.
Ana cewa duwa?
Eh.
Eh. To ai shi to da ke larabci, shi larabci fasihin magana ce. Idan aka ambaci mutum biyu sai akwai lamirinsu daban.
Eh, to turanci
To Allah subhanahu wa ta'ala saboda ahadiyya da fardiyya, fardun ne ahadun, samadun, lam yalid wa lam yulad, shine alwahidul qahharu, alwahidu alfardu alahadu. Kai daga jin waɗannan kasan babu abokin tarayya gare shi.
ba haɗa, ba haɗa.
Ya fi ƙarfin abokin tarayya, ya fi ƙarfin kishiya, ya fi ƙarfin abokin gami. Bai haihu ba, ba a haife shi ba, babu ɗa, babu kishiya. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa ya fi ƙarfin a haɗa shi koda da manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallama, Allah ya fi ƙarfin a haɗa su cikin lamiri guda ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce min fadlihi, Allah bai ce min fadlihi ma ba.
Na'am, bai shiga, bai yi.
Ba zai yiwu ba. In aka yi haka an taɓa tauhidi. Ƙur'ani kuma ba zai taɓa tauhidi ba. Ka gane makari?
Na'am.
Ka je can kai abin nan yaren larabcinka da ka je kai karanta. Amma me alaƙarka da Ƙur'ani? Je can kai larabcinka.
Min fadlihi ba min fadlihi ma ba.
Eh, dama mana min fadlihi daga falalar Allah, ba dai a haɗa Allah da wani a ce min fadlihi ma ba.
Wallahu wa
An taɓa tauhidi. Shi yasa na ce maka da aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fushi. Baƙo ne yake jawabi nan take manzon Allah ya tare numfashinsa. Yace bisa khatibul qaumi anta. Kaso suna cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasanati. Ka gani wajadilhum.
Jadilu billati hiya.
Wato wai duk inda kai zafi ana taɓa tauhidi, in kai wata magana mai kaushi sai a ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasanati. A dinga yi ana sassautawa jama'a, a dinga yi ana sassautawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waye kai manzon Allah kyawawan ɗabi'u?
Sallallahu alaihi. Babu.
Waye kai manzon Allah kyawun hali da taushi?
Babu.
Waye kai manzon Allah rangwame da kunya da sassautawa? Waye kai manzon Allah? Amma baƙo yana taɓa tauhidi, manzon Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Bi'sa, Allah wadaran mai jawabi irinka.
Hikiman kenan.
Wannan shine hikimar. Ka san aya ce ba su gane ba. Wai hikima ɗin kawai suna nufin kai ɗan yi a hankali, kana ɗan abin nan. A hankali jama'a. To shine su wai hikima ɗin. Wai in dai kai magai jawabi da kuzarinka. In dai kana jawabi da kuzarinka, to sai a ce mala a dinga ɗan sa hikima. Wato ka dinga ɗan kashe jiki kana haka.
Kai ɗan tausayi tausayi.
Eh, kada ɗan zama abin tausayi haka, kana ɗan jawabi abin tausayi. Wai shine hikima ɗin. Wai su wai kada ka yi jawabi haka da ƙarfin gwiwarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ya kai shi kyawawan ɗabi'u? Shine fa ayar ta ce masa ud'u ila sabili rabbika. Ud'u ɗin lamirin kai tsaye na manzon Allah ne bil hikima ɗin. To kaga kai dai ba za ka fahimci Qur'ani sama da manzon Allah ba. Ko kuma shi aka umarta. Anan kai tsaye manzon Allah ya ce masa bi isa khatibul qaumi anta. Saboda ya me laifinsa? Ya bawa Allah da manzansa lamiri na musanna. Lamiri na musanna shine lamirin abubuwa guda biyu ko lamirin mutum biyu. Ba a haɗa Allah da wani ko a lamiri. Subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ko a lamiri ba a haɗa Allah da wani. Ko a lamiri ba a haɗa Allah da wani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai a haɗa shi da Allah a lamiri ba. Shi yasa duk Qur'ani ku zo ku karanta mana, ina ƙalubalantar ku, ku kawo mana ayar da ta haɗa Allah da manzan Allah ta ba su lamiri na musanna. Babu makari, wallahi babu, saboda hakan ya taɓa tauhidi.
Rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba yurduhu ma ba. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ba wa tu'azziruhu ma ba.
Eh mana. Kwarai da gaske, daga nan har a tashi alkiyama wato azziruhu ne, ba zai taɓa zama wato azziruhu ma ba, saboda sha'anullahi a'zam. Allah ya wuce a bashi lamirin mutum biyu a haɗa shi da wani cikin bayansa. Kai Allah zaka bawa lamirin musanna shi da wani Allah?
Bai yiwuwa.
Ko fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za ka bashi lamirin mutum biyu shi da Allah ba. Allah ya fi ƙarfin haka, girman Allah ya wuce haka. Ka gane makari?
In ka koma cikin hadisi a cikin Sahihul Bukhari da kake quoting, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa rasulahu harrama harrama.
Yawwa, shi yasa ai manzo Allah ya ce harrama, saboda manzo Allah ba zai ce harrama, manzo Allah ai ba zai taɓa yin wannan maganar ba, saboda shi da aka yi ma a gaban sa ya fushi. Ya za a yi manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a gaban manzon Allah da aka ce wa may ya'sihi ma faqad gawa, ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. To ya za a shi manzon Allah ya faɗa?
Bai.
Ya za a yi manzon Allah ya ce inna Allah wa rasulahu harrama, ya haɗa Allah da manzansa ya ba su lamiri ɗaya na musanna? Ai ba zai yiwu ba.
Bai.
Wannan ya ci karo da tauhidi. Jama'a, nan za mu dasa aya kai tsaye, kuma ku yi haƙuri yau ba tare da tambayoyi ba, ko ce ba tare da ba ku damar ku kira waya ba, duk da na san kuna son ku kira waya ku yi tsokaci, ku nuna farin cikin ku da yadda aka rushe wannan shubuha ta waɗannan jagorori na shirka, jagorori na aƙida ta wahdatul wujud, masu ƙoƙarin su ce kowa Allah ne, komai Allah ne. Daga nan su ɗan anti suka somu ai. Wala tatawallau anhu, sai su ce to ai an ce Allah da manzansa kuma lamiri ɗaya, wato komai Allah ne. Shikenan, tunda dai Allah da manzansa suka zama ɗaya, to kaga a saura kuma a zo a ce komai Allah ne. An kama hanya. Kun gane? An kamo hanya. Su yanda suka fahimta, wala tatawallau anhu, wai lamiri ɗaya ne kuma ai Allah da manzansa aka faɗa, su biyu aka faɗa kuma aka ba da lamiri ɗaya. To wai saƙon kenan Allah da manzansa abu ɗaya ne. Ka ji jakai, ka ji jakanta da daƙiƙanta. Kai, amma wanda Allah ya mayar jaki bayan da za ka yi da shi, bayan da za ka yi da sai dai kawai a ci gaba da karatu.
Sai da
Eh, sai a ɗora mai kaya.
ɗora mai kaya.
Duk abin da suke alfahari da shi na littafi, billahi lazi la ilaha illa huwa, kamasalil himari ne yahmilu asfara.
Haka.
Daƙiƙai ne, wallahi ba su san Qur'ani ba, wallahi ba su san sunna ba, wallahi ba su san sunna ba, ba su san Qur'ani ba.
Hawa. Hawan.
Mugayen jahilai ne, mugayen jahilai ne, magana ta gaskiya. Jama'a, zan taka burki kai tsaye ba tare da na ba ku dama don ku tattauna ba. Kowa ya je ya tattauna, kowa ya koma gida ya tattauna da iyalansa. Ka tara yaranka, in ka kowa in a gida kake shikenan. Kawai yanzu ke taro matanka duk su taso, ko duk wanda ya tada ya fara bacci ma ka tashe shi. Duk wanda ya fara bacci tashi matanka da 'ya'yanka yanzu ku zo ku tattauna abin nan. Yaya waɗannan mutanen suke ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani, ga irin muguwar fahimtar da suke wa Alƙur'ani, ga kuma ainihin ma'anonin Alƙur'ani. Taso 'ya'yanka da matanka ku tattauna akan wannan. In kana majalisa kar ka tafi, ku tsaya ku tattauna akan wannan karatun da aka yi, ku tabbata kun fahimta cewa girman Allah ne ya hana a haɗa Allah da manzansa a cikin lamiri na mutum biyu. Ba wai cewa Allah da manzansa abu ɗaya ba ne, ba saƙon da ayar take nunawa ba kenan.
Ba fa ba haka.
Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu, da aka ambaci Allah aka ambaci manzan Allah aka kawo lamiri ɗaya, ba ana nufin Allah da manzansa sun zama ɗaya ba, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine Allah, girman Allah da girman tauhidi ya wuce a haɗa Allah tare da wani cikin bayinsa a cikin lamiri na abubuwa biyu. Allah ya wuce haka. Shi yasa ko an ambaci Allah da manzansa, in kai gaba zaka ga lamirin guda ɗaya ne. In kai gaba zaka ga lamirin guda ɗaya ne, ba za ka ga lamirin ya zo musanna ba, saboda girman Allah ne ya fi ƙarfin haka. Ku zauna ku tattauna a majalisa, kar ku tashi sai kun tabbata kun fahimta. Wanda bai gane ba ya ganar da wanda abin nan, wanda ya gane ya ganar da wanda bai gane ba. In a gida ne ka tashi masu bacci ku tattauna ku tabbata kun gane kafin ku kwanta. To Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.